Biyo bayan kwashe kwanaki da dama da al'ummar jihar Kaduna suka yi a gida suna zaune ta sakamakon dokan hana zirga-zirga da gwamnatin jihar Kaduna ta sa musu ta sanadiyar cutar coronavirus. To, gwamnatin jihar Kaduna ta koka game da wasu daga cikin al'umman jihar da ba su bin doka da oda, kuma hakan yasa ta kafa kotun tafi da gidanka domin hukunta irin waɗannan mutanen da ba su bin doka da oda. To, shirin Gari Ya Waye ya garzaya cikin gari domin jin ra'ayoyin al'umma game da wannan sabuwar kotu da aka kafa musu. Ga kuma yadda zantawa tamu da al'umma ta kasance.
Sunana Abdullahi Action. Eh to, ni gaskiya a gani na, ni ina ganin kaman ba shine abin da gwamnati ya kamata ta yi ba. Farko dai, idan ana so talakawa su bi doka, ya kamata a ce a yi masu maganin matsalolin da ke damunsu, kamar misali abin da ya kamata, abinci da duk wani abu da za su nema na kayan masarufi, ya zama an taimake su da shi. To wannan shi zai taimaka wurin dakatar da su a gida su tsaya su bi doka. Yayin da aka ce kuma an rasa wannan, to gaskiya akwai yiwuwar za a iya ma doka karan tsaye. Ni a nawa kenan. A'a, ba ina nufin bai kamata ba, ina nufin ya zama ta fara tallafawa kafin ta kawo wannan doka. Shine hikima.
Sunana Nasir Adamu. Yadda nake ganin wannan abu ta ɓangare na, da farko ya kamata a ce ko me gwamnati za ta yi, ta tsaya ta nazari, ta duba kuma halin da al'umma suke ciki, saboda ko ba komai an sani a halin da al'umma suke ciki yanzu, mutane su suke ma kansu komai. Abinda nake nufi da wannan ko shine su suke fita suke neman ma kansu abinci da iyalansu. To idan mai doka zai doka, ya kamata ya duba cewa me ya tanazar ma mutane kafin ya zartar da hukunci. Wannan kotu gaskiya ba ta yi ba a halin da ake ciki. Mu yanzu ba mu goyi bayan al'umma ta zauna ba tare da doka ba, amma tunda ita gwamnati ita ne leader, ita ya kamata ta ɗauki mataki akan abin da mutane za su ci, su sha, su sutura, sannan sai ta musu wannan dokan.
Sunana Muhammad Nasir. Alhamdulillah, ba mu da wani da mu ce mu Allah ya godiya. Kuma kowane lokaci da Allah ya so ya jarabta ba shi zai jarabta shi da kowane hanya. Wannan abu kuma an yi ne domin a kare lafiyar mutane da dukkan su sauran harkoki, sai dai mu ƙara gode ma Allah. Wannan doka ko ba za mu ce ba ta da kyau ba, tana da kyau, amma to ɓangaren kuma gaskiya ko dan takurawa. Amma sai dai kuma tunda mutum ba da iya, sai dai a gode ma Allah, alhamdulillah.
Sunana Abubakar Muhammad Elabin. Eh to, abin da gwamnati ta yi, ni a wuri na daidai gwargwado ya yi fa'ida. To amma duk abin da za ta yi, ta sa Allah a ciki, domin duk in za a zauna kara zube ba doka, ba doka, tsakanin Allah ba adalci wani labarin. Ita kuma hukumar da take sa doka, to in ta sa doka kuma ta fa yi adalci a ciki. Idan ta yi adalci a ciki, Allah na tare da ita. In kuma cikin dokan nan ta sa buƙatar da wani manufa nata, to akwai Allah. Eh, za a samu na su bisa mana kamar muna duk muna bin doka. Mu doka wurin mutum da musulunci ya shirya da mana komai sai da doka, za mu bi doka. Illa ya kama da muke so gwamnatin mu da muka zaba ta sani duk abin da za ta yi, babban buƙatar mu ta fasa adalci.
Sunana Halliru Muhammad Sani. To gaskiya tsakani da Allah, wannan gwamnati ya kamata ta dubi lamari da irin yanayin rayuwa da ake ciki. Tsakani da Allah, bai kamata a dake ka a hana ka kuka ba. Wannan kotun tafi da gidanka da gwamnati ta kafa, tsakani da Allah bai dace ba, saboda mutane da yawa an kulle ka, an hana ka fita, ba yadda za a yi, dole wani sai ya dan motsa ya samu abin da zai kai gidansa. Kuma a ce yanzu an kafa wata kotu wadda za ta kama ka kuma a hukunta ka, gaskiya tsakanin da Allah abin ya yi yawa.
Sunana Muhammadu Sani. Wannan wai bin doka, wannan gaskiya ba zai yi ba doka ba. Dalili, saboda su gwamnatin ba ta yi abin da za ku dokan ba, saboda ƙasashen duniya wanda suka san haƙƙin ɗan adam, suka killace ɗan adam, sun ba shi abin da ya kamata ya zauna a gida. To amma nan babu, ba taimaki kowa ba, sai dai ƙarya a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wannan duk ƙarya ne. Gaskiyar lamari, bin doka ko a gidanka ne, in kana so ka zama namiji, sai ka riƙe gidanka da kyau. Ma'ana riƙe gida, ka ba su abin da za su ci, ka ba su kuɗin da za su tafiyar da rayuwarsu. Sai in lalura ta zo akan cewa ba za ka iya ba, to wannan lalura ne. To amma haka kawai an ce an anshi kuɗi wajen wani, an yi wani, an yi wani, amma har yanzu ƙarya, ba wani magana. Wannan ba zai yiwu a ce wai abu doka ba, gaskiya ba zai yiwu.
Sunana Musa Ɗazami Yusuf. Gwamnatin jihar Kaduna ta kafa wannan doka, kuma alhamdulillah, ni a nawa ganin al'amari ne mai kyau, domin wannan yi wa kai ne, domin dan mu ake yi jama'a. To an hana mu fita, eh, doka ce na hana fita, kuma don ka karya doka an hukunta ka, wannan ai kai ne kai wa kanka, domin dan kai ake yi, domin lafiyanka. To gaskiya ne, dole al'umma su koka, domin yanayi da ake ciki yanzu al'amari ne wanda yake gaskiya sai dai a ce la hawla wala quwwata illa billah. To amma a nan shi al'amari na abun na Hausa sukan ce dambu idan yayi yawa baya jin mai.
A kira ga gwamnati ya kafa 'yan wasu 'yan nashi na kusa abu jama'an nan fa wanda yake akwai tsakani da Allah masu neman taimako. Yanzu kaga daga gida nake, wallahi kafin in fito in ka ga mata waɗanda suka zo suna neman tallafi musamman na abinci. Kanta gwamnati da masu hannu da shuni, ina laifin wanda zai tafi wannan umaran in har ba tunda ba zai yiwu ba, yi amfani da wannan kuɗi ya ciyar da bayin Allah. Wannan ma lada ne wanda Allah Subhanahu Wataala zai iya masa sakayyan da shi bai sani ba.
To masu iya magana da yakan ce abu doka a zauna lafiya, da fatan al'umma za a ringa kiyaye doka domin a zauna lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.